Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwan musulmi maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha mai albarka, wannan gidan talabijin na Africa TV 3. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin namu na yinin ku a Ramadan, wanda wannan shirin yana zo mana ne a cikin wannan tasha tamu ta Africa TV 3. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadodinmu gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, watan Ramadana, watan azumi, wata na neman yardan Allah, wata na neman gidan aljanna, ga yanan yana mana halin baƙi, sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali yana ta tafiya. To ɗan uwa, ‘yar uwa, ‘yan uwanmu, gaba ɗayanmu mu maido hankali, mu sani da fa Ramadana fa ga yanan zai tattare nasa inasa, zai yi mana halin baƙi. Mu yawaita aikin alkhairi, jama'ar musulmi, a cikin waɗannan kwanukan da suka yi mana saura. Mu yawaita ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanakin na Ramadanan, domin takan iya yiwuwa wannan Ramadana shine Ramadanan ƙarshe a rayuwarmu. Ramadana shekara mai zuwa baɗi banmu daga cikin waɗanda za su gane shi, takan iya yiwuwa. Takan iya yiwuwa kuma Allahu a'lam, Allah ya ba mu tsawon rayuwa mu ga watan Ramadana na baɗi mai zuwa. Jama'ar musulmi, Ramadana wata ne mai falala, wata ne mai alkhairi. Don haka duk mutumin da ya samu gafaran Allah a cikin Ramadana, wallahi kai kam ka gode ma Allah, ka huta. Wanda duk shi kuma bai samu gafaran Allah ba a cikin watan Ramadana, to kai kam ka taɓe, ka yi hasara. A cikin wannan watan Allah yana yafe ma mutane, Allah yana gafarta ma mutane, Allah yana karɓa tuba, Allah yana amsa ibada. To jama'ar musulmi, mu ma ya kamata mu tashi tsaye tsayin daka, mu yawaita ayyukan alkhairai, mu yawaita ayyuka na lada, mu yawaita ayyukan da Allah yake so kuma Allah yake yarda. Mu yi nisan mu daga dukkan wani mummunan aiki, daga dukkan wani ɗanyen aiki, daga dukkan wani mugun aiki, mugun abu, ko menene wannan abun, ko mi ƙarancin shi, i nisan ka daga wannan abun, ka ƙyale shi. Mu dage wajen aikin alkhairi ya jama'ar musulmi, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu ga shekarun bayan da suka wuce, Ramadanan da suka wuce a can baya, mutane nawa ne waɗanda muka sani waɗanda da su muka yi azumin shekarun baya, amma kuma wannan azumin na banan Allah bai gwada musu ba, sun koma zuwa ga Allah. Nawa sun koma zuwa ga Allah? Inda suka tafi mu ma muna nan zuwa, ko yau ko gobe, ko nan da ɗan lokaci kaɗan muna nan bisa hanya mu ma. Wallahi za a waye gari akwai wani azumi wanda za a yi na Ramadana wanda ni ba na ganin shi. Akwai wani azumin Ramadana wanda za a yi na wata shekara wanda kai baka daga cikin waɗanda za su ga wannan azumin. Akwai wani azumin Ramadana na wata shekara wanda za a yi wanda ke baka daga cikin waɗanda za su ga wannan watan azumin. Zai zuwa ya isko mu muna cikin ƙasa, cikin kabari, an binne mu, an liƙe mu. Wa'yansu bayin Allah ne suke azumi a wannan lokacin, mu kuma muna ƙarƙashin ƙasa, muna cikin kabari, sai mu sai aikin da muka aikata a lokacin muna raye. In alkhairi ne, in sharri ne, mutum zai tafiya ya isko. Don haka jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu dage wajen ayyukan alkhairi dan Allah. Ballantana kwanakin da suka fi kowanne kwanaki tsada a cikin watan azumin Ramadana kuma su ne kwanaki 10n ƙarshen Ramadana. Ya tabbata a hadithin Aisha radiyallahu anha qalat: Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala alaihi al-ashr al-awakhir min Ramadan shadda mi'zarahu wa aiqadha ahlahu wa ahya laylahu. Aisha, Allah yarda da ita, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, take manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance da zaran an ce an shiga kwanaki 10n ƙarshen Ramadana, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai dagewa, zai dagewa, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari fiye da ƙoƙarin da ya yi a farkon Ramadana. Wa aiqadha ahlahu, zai tada iyalansa, matayen shi zai tada su, su ma su dage su yi ta ƙoƙari, su yi ta ƙoƙari fiye da ƙoƙarin da suka yi a farkon Ramadana. Wa ahya lailahu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raya dare a cikin waɗannan kwanaki 10n ƙarshen Ramadan, ya yi ta nafilfilu, ya yi ta karatun Alƙur'ani, ya yi ta ibada a cikin dare, ya rage barci, ya rage kwana a cikin waɗannan kwanaki 10n ƙarshe. Ya yi ta ayyuka na lada, ya yi ta ayyuka na lada, ya yi ta ayyuka na lada. Yana ta ibadodi, yana ta ibadodi, yana ta ibadodi da yawa a cikin waɗannan kwanaki 10n ƙarshe. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahid fi ghairihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙoƙari a cikin kwanaki 10n ƙarshen Ramadana, ƙoƙarin da ya fi ƙoƙarin da ya yi a wani kwanaki da ba waɗannan kwanaki 10n ƙarshen ba. Sabida mi? Domin kwanaki 10n ƙarshen Ramadana su ne kwanakin da suka fi kowane kwanaki tsada a cikin Ramadana. A cikin waɗannan kwanaki 10n ƙarshe ke da daren Lailatul Qadr. Dare ɗaya ne amma ya fi wata 1000 alkhairi. Dare guda ɗaya lak, amma alkhairin da mutum zai yi ma Allah a cikin wannan daren, Allah zai baka lada kamar mutumin da ya yi watanni 1000 yana wannan aikin alkhairin. Daren Lailatul Qadr, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana: taharrau Lailatul Qadr fil ashr al awakhir min Ramadan. Ku kirdadi, ku nemi daren Lailatul Qadri a cikin dare raki 10n ƙarshe na Ramadana. A cikin dare 10n ƙarshen Ramadana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu nemi daren Lailatul Qadri. Idan ka nemi daren Lailatul Qadri a cikin dare 10n ƙarshen Ramadana, babu shakka, babu wani kwankwanto, ka dace da daren Lailatul Qadri. Kakka ce kai dare ɗaya ne zaka nemi Lailatul Qadri. A'a, dukkan dare 10n ƙarshen Ramadana ya kamata ka nemi daren Lailatul Qadri a cikin dare raki 10n ƙarshen. A wani hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ku nemi daren Lailatul Qadri a cikin dare raki na witiri na 10n ƙarshen Ramadana, in ma dare na 21 ko na 23 ko na 25 ko na 27 ko na 29. A wani hadithi kuma, wata ruwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake daren Lailatul Qadri shine dare na 27 na watan Ramadana. Ala ayyati hali dai, in dai kana so ka dace da daren Lailatul Qadri, ka nemi daren Lailatul Qadri ne a cikin dare 10n ƙarshen Ramadana. Daren Lailatul Qadri dare ne wanda Allah ya mana bayaninsa. Allah yake: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah yake mun sabkar da Alqur'ani a cikin wannan dare na Lailatul Qadr. Min lawhil mahfuz fi sama'i sabi'a ila baitul izza fi sama'i dunya. An sabkar da Alqur'ani daga can lauhil mahfuz a cikin daren Lailatul Qadri aka kawo shi zuwa Baitul Izza. To wannan Alqur'ani an sabkar da shi ne a cikin wannan daren na Lailatul Qadri. Allah yake: wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Kai mai karatun Alqur'ani ko kuma kai mai sauraro, ka san me ake nufi da daren Lailatul Qadri? Ka san kowane dare ne daren Lailatul Qadri? In baka sani ba, Allah yake a gaya maka: Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadri dare ɗaya ne guda lak, amma ya fi wata 1000 alkhairi, ya fi watanni 1000 alkhairi. Alkhairi guda ɗaya wanda mutum zai yi ma Allah a cikin wannan daren, Allah zai baka lada kamar mutumin da ya yi wata 1000 yana wannan aikin alkhairi. Misali, a cikin daren Lailatul Qadri ka zo kana karatun Qur'ani. Alqur'ani nan da kake nan kake karantawa, Za a rubuta maka lada kamar wanda ya yi wata 1000 yana karanta Alkur'ani. Shekara 84 ko shekara 83, ladan da za a rubuta maka kamar wanda ya yi shekara 83 yana karanta Alkur'ani. Dare ɗaya da kai, mu duba mu ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ne masu ƙarancin shekaru a rayuwa, amma kuma albarka wadda Allah ya sanya ma rayuwar mu tafi albarkan da Allah ya sanya ma shi al'umma na farko a rayuwarsu. Cikinmu kaɗan ne mutane masu shekara 84, kaɗan ne masu ganin shekara 80, kai kaɗan ne masu ganin shekara 60 yanzu. Wannan rayuwa da muke a cikinta yanzu, ga rashin lahiya ya yi yawa, ga matsaloli sun yi mana katutu, abubuwa sun yi yawa. Kaɗan ne daga cikinmu masu ganin shekara 60 yanzu, shekara 60, 70. To dare guda ɗaya na Lailatul Qadri in nan, alkhairin da za ka yi, Allah zai baka lada kamar wanda ya yi shekara 83 yana wannan aikin lada. Allah yake salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan daren dare ne mai cike da aminci. Allah yake tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sabkowa a cikin wannan dare su zo duniya. Mala'iku jama'a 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 jama'a, mala'iku suke sabkowa su zo a cikin wannan duniya a wannan daren na Lailatul Qadr. Sai Allah yake salamun hiya, wannan daren gaba ɗaya aminci ne hatta matla'il fajr, har zuwa lokacin da alfijiri zai fitowa. Kenan Lailatul Qadr yana farawa ne daga ran da aka ce yau ne Lailatul Qadr, daga rana ta faɗi, daga magariba ta yi. Daga ran da aka ce yau ne Lailatul Qadr, daga magariba ta yi, daga wannan lokacin har zuwa fitowan alfijiri na wannan rana, wannan duka lokaci ne na Lailatul Qadr. Ka yi ƙoƙari na filfilu, ƙiyamun laili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayu a daren Lailatul Qadri yana ƙiyamun laili, yana nafilfilu, yana mai imani, yana mai kwaɗayi, yana mai neman ladan a wajen Allah, Allah zai gafarta ma mutum zunuban shi da ya aikata. Muna neman gafaran Allah, muna neman yardan Allah, muna neman gidan aljanna. To mu yawaita aikin lada a cikin waɗannan kwanakin da muke a cikinsu. Jama'ar musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ku nemi daren Lailatul Qadri a cikin waɗannan dararraki goman ƙarshe na watan azumin Ramadana. Jama'a, nawa ne suke wasa? Sai kaga wani kwanaki goman ƙarshen Ramadana mutane suna nan suna ta ƙoƙari, shi kuma yana nan yana ta wasa, yana nan yana ta sakaci, yana shirme, yana hayaniya. Jama'ar musulmi, mu dage, mu dage a cikin waɗannan kwanakin, mu dage wajen aikata aikin alkhairi. Kwanaki goman ƙarshen Ramadana sun fi dukkan kwanakin Ramadana tsada, sun fi dukkan kwanakin Ramadana kima, sun fi dukkan kwanakin Ramadana daraja, sun fi dukkan kwanakin Ramadana lada da yawa, domin a cikin kwanaki goman ƙarshen ne yake da daren Lailatul Qadri. Don haka mu dage jama'ar musulmi, mu yawaita ayyuka na alkhairi, mu yawaita ayyuka na lada, mu yawaita ayyukan da Allah yake so a gare mu, saboda mu samu gafaran Allah, mu samu yardan Allah. Kuma na filfilun da za mu yi, mu yi dan Allah, mu tsalkake niyoyinmu, mu yi dan Allah. Kakka zo ka yi ta ƙiyamun laili ka hana kanka barci, ashe kai kana yi ne dan sabida ka birge mutane, dan sabida mutane suke wane kai wannan nan ƙoƙari gare. A'a, idan Allah, idan Allah. Aisha radiyallahu anha take ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita ya rasulullah in wafaqtu lailatul qadri ma aqulu fiha. Take ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya nuna mini daren Lailatul Qadri, wace irin addu'a ya kamata in yi, me ya kamata in karanta ne na addu'a? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma Aisha, quli, abinda ya kamata ki karanta daren Lailatul Qadri, ki rinka karanta wannan addu'a kina cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Akwai da dama daga cikin wasu al'ummar musulmi waɗanda suka so a cikin kwanaki goman ƙarshen Ramadana su rinka tafiya suna nafilfilu, suna ƙiyamun laili, su je su yi nafila. Amma yanzu Allah ya jarrabe su da wani uzuri, Imma uzuri na rashin lafiya ne, yana kwance a asibiti bai da lafiya, hospital ko wani clinic. Akwai da dama daga cikin uwayenmu mata waɗanda sun yi niyya, sun yi alkawari cewa in Allah ya gwada musu waɗannan kwanaki 10 ƙarshen Ramadana za su ƙoƙari wajen nafilfilu da ƙiyamun laili da aikin alkhairi. Amma yanzu Allah ya jarrabe su, al'ada ya zo musu, jinin al'ada, jinin haila. Mun san kuma mace in tana jinin al'ada, jinin haila, ba ta yin sallah. Amma ba a hana miki ba, ko da kina jinin al'ada, jinin haila, ba a hana miki ba ki rinka yin addu'a kina Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ba a hana miki ba ki rinka istighfarin ki, ba a hana miki ba ki rinka yin wani aikin ki na alkhairi, ba a hana miki ba. Sallah ki aka ce kake yi saboda kina a cikin jinin al'ada sai lokacin da kika yi tsalki kika yi wanka. Kuma Allah ya ga niyyanki, Allah ya sani cewa kin yi niyya cewa da kina a cikin tsalki lokacin da waɗannan kwanaki 10 ƙarshen Ramadana suka shiga, da kin yi ƙoƙari wajen nafila da ƙiyamun laili, amma ga ya al'ada ya zo miki. To kada ki yi wani kuka ko wani damuwa ko wani tashin hankali, ba komi ba ne ba. Allah yana baki ladan niyyar nan da kika ɗauka. Sannan kuma ai akwai wani dama, alkhairi bai karewa mana, alkhairi yana da yawa. Alkhairi ba sai nafila ba, ba sai ƙiyamun laili ba. Alkhairi na daga cikin shi karanta alqur'ani, surorin da kika iya. Alkhairi na daga cikin shi ki rinka yin istighfarin ki, yana daga cikin alkhairi ki rinka taimakawa, kina sadaka in kina da abin da zaki taimakawa. Yana daga cikin alkhairi ki rinka yin abubuwa na lada, addu'o'inki. Duk abin da aka ce wannan aikin alkhairi ne yana da yawa, ki rinka yin shi. Don haka Allah muke fatan Allah ya karɓa mana ibadodinmu, Allah ya yahe mana zunubanmu, Allah ya mana muwafaka da abin da yake so kuma yake yarda da shi. Muna ga kamar lokaci yayi, nan za mu dakatawa. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana da mu da ku gaba ɗaya. هذا ما عندي وبالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ramadanu lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi. Ramadan,